Masu saurare, barkamu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan tawayen Huti da ke Yemen sun harba makamai masu linzami a cikin dare zuwa babban birnin Isra'ila, Tel Aviv. Kumban hukumar kula da sararin samaniya ta NASA na shirin kafa tarihin kusantar rana. A yau Papa Roma Francis ke shirin kaddamar da sabon shekara mai tsarki ta mabiya ɗarikar Katolika a faɗin duniya. A Najeriya, ƙungiyar CISLAC mai sa ido kan rashawa ta buƙaci 'yan majalisa su binciki kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda ta ce yana ƙunshe da sunayen ma'aikatu da babu su.
Da dai an soke wasu hukumomin gwamnati, amma an ware wasu maƙudan biliyoyi na waɗannan ma'aikatu wanda babu su yanzu haka. Saboda haka muke nuna takaicin yadda ake ci gaba da amfani da kasafin kuɗi, ake sace kuɗi, ake karkata akaliyar waɗannan kuɗaɗe.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Kumban hukumar kula da sararin samaniya ta NASA na shirin kafa tarihin kusantar rana.
The Parker Solar Probe will endure scorching temperatures.
Wakilar BBC ta ce kumban da aka kaddamar a shekarar 2018 zai ratsa ta sararin samaniyar da ya yi ƙoƙarin shiga cikin rana a gudun da ba a taɓa gani ba cikin tsananin zafi da tiriri, sannan ya fito cikin gaggawa. Bayanan da kumban zai tattara za su taimaka wa masana kimiyya wajen sake fahimtar yadda rana take da kuma dalilan da ya sa wajen take da tsananin zafi. Nan da 'yan kwanaki masu zuwa ake sa ran a samu waɗannan bayanai da za su taimaka wa NASA wajen fahimtar yadda za a rayu a duniyar rana. Rahotanni daga Siriya na cewa zanga-zanga ta ɓarke a wasu sassa na ƙasar kan ƙona bishiyar Kirsimeti a kusa da birnin Hama. Wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta ya nuna yadda wasu 'yan bindiga sanye da takunkumi suka banka wa bishiyar Kirsimeti wuta a wani dandali da ke unguwar da Kiristoci ke da rinjaye a unguwar Sukalabiya da ke tsakiyar Siriya. Masu kashe gobara sun kashe wutar da ke cin bishiyar bayan 'yan bindigan sun kama gabansu. Wannan lamari ya tirsasa wa ruwan Kiristoci fitowa zanga-zanga a Damascus da kuma Hama. A yau Papa Roma Francis ke shirin kaddamar da sabon shekara mai tsarki ta mabiya ɗarikar Katolika a faɗin duniya, wanda bisa al'ada ke faruwa bayan duk shekara 25. Papa Roman zai kuma kaddamar da bikin a wannan rana ta hanyar buɗe wata ƙofa a fadarsa ta St. Peter's Basilica mai tsarki kafin taron addu'o'in jajibirin Kirsimeti. Sama da mabiya Katolika miliyan 30 ake sa ran za su je Rome saboda wannan biki a bana. Mahukuntan birnin na ta aikin gyaran tituna da wuraren tarihi domin tarbar baƙin da za su shigo musu. Mabiya Katolikan dai sun yi amannar cewa bi ta ƙofar da za a buɗe na karkare, ko in ce na kankare zunubai da yan gafara. To, kana shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Jamus Frank Walter Steinmeier ya ce kada 'yan ƙasarsa su kuskura su bari masu tsatsauran ra'ayi su raba kawunansu. Kalaman da ke zuwa kwanaki 4 da kai ƙazaman hari a kasuwar cinikin Kirsimeti a Magdeburg.
Frank-Walter Steinmeier said the Magdeburg attack
Wakilin BBC ya ce a jawabin da ya gabatar, Frank Walter Steinmeier ya ce harin ya haifar da nakasu ga shirye-shiryen bikin Kirsimetin bana, sai dai makiya da masu neman tada hasuma ba za su yi nasara ba. Ana zargin dan gudun hijira daga Saudiya ne ya kai harin, lamarin da ya tunzura muhawara kan baki 'yanci rani da tsaron ƙasa. A daren Litinin kuma dubban dubatan mutane sun shiga zanga-zangar nuna fushinsu da wannan hari na Magdeburg. Shugaba Biden ya hau kujerar naki akan wani ƙudurin doka na tarayya da ya nemi a faɗaɗa ɓangaren shari'a na ƙasar. Ƙarin kujeru 66 na sabbin alƙalai a ɓangaren da ake gani na fuskantar ƙarancin ma'aikata a kotunan tarayya zai kafa tarihi irinsa na farko tun shekarar 1990. Sai dai watsi da dokar a wannan lokaci, wanda a baya ɓangarorin manyan jam'in ƙasar biyu suka amince da ita, na nufin Mr. Biden bai gamsu da ƙudurin ba. Shugaban ya ce dokar ta gaza wajen ba da bayanai kan yadda sabbin alƙalan za su yi aiki. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan tawayen Houthi da ke Yemen sun harba makamai masu linzami a cikin dare zuwa babban birnin Isra'ila, Tel Aviv, 'yan sa'o'i bayan da ministan tsaro na Isra'ila ya yi alƙawarin ƙara yawan har-haren da Isra'ila ke kaiwa mayaƙan. A halin da ake ciki kuma, can a birnin Bethlehem, mahaifar Yesu Almasihu, an fara bikin Kirsimeti a yau shekara ta biyu a jere inda ake bikin ba tare da wata walwala ba. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Emir Nadar daga birnin na Bethlehem.
Isra'ila ta yi nasarar tare makami mai linzamin da mayaƙan Houthi suka harba a daren da ya gabata.
Bayan wanda ta harba a ƙarshen mako wanda ya nasarar keta garkuwar Isra'ilar har ya raunata mutum 16 a kusa da Tel Aviv, babban birnin ƙasar ta Isra'ila. Wannan harin ne dai ya sa Amurka ta shiga ta Isra'ila kai hare-hare kan wuraren da ke da alaƙa da mayaƙan 'yan Huti a babban birnin Yemen, Sana'a. Harin na baya-bayan nan dai da 'yan Hutun suka kai a daren da ya gabata sun kai shi ne 'yan sa'o'i bayan da ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya ce ƙasarsa za ta murƙushe shugabancin 'yan Huti kamar yadda ta ce ta yi wa Hamas da Hezbollah. Kalaman ministan su ne karan farko dai da Isra'ila ta fito fili ta ɗauki alhakin kisan shugaban Hamas Ismail Haniya a Iran. Firaministan Isra'ila dai Benjamin Netanyahu ya ce an samu ci gaba a tattaunawar dakatar da buɗe wuta da neman sakin 'yan Isra'ila da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza. A yau Talata, Kiristoci a birnin Bethlehem inda aka haifi Yesu Almasihu a shekara biyu a jere za su yi bikin Kirsimeti ba tare da wata walwala ba. Shugaban cocin Katolika na birnin, wanda bai jima da komawa daga Gaza ba, inda ya shaida wa Kiristoci Falasɗinawa cewa duniya baki ɗaya na tare da su, ya shaida musu cewa yaƙi zai ƙare, za su sake gina rayuwarsu.
Annur Muhammad Annur kenan da fassarar rahoton Emir Nadar. To kuna sauraron waɗannan rahotanni ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar nan da ke sa ido kan aikin majalisar dokoki da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, CISLAC, ta ce kasafin kuɗin shekara mai kamawa 2025 na kunshe da sunayen wasu ma'aikatu da babu su a yanzu haka kuma aka yi kasafin kuɗin da sunan su. A wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta kira ga 'yan majalisar ƙasar da yanzu haka kasafin kuɗin ke gaban su da su bibiyi lamarin. Abdu Halilu ya tattauna da Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar ta CISLAC, domin ƙarin bayani akan wannan sanarwa tasu.
Mun yi kira ne ga 'yan majalisa da kuma gwamnati mai zartarwa kan cewa kada a ci gaba da maimaita cuwa-cuwa da rashin gaskiya da sace-sace da sunan kasafin kuɗi, kamar yadda muka ga cewa duk da dai an soke wasu hukumomin gwamnati, amma an yi kasafi. A cikin wannan kasafin kuɗi da shugaban ƙasa ya tura wa majalisa, an ware wasu maƙudan biliyoyi na waɗannan ma'aikatu wanda babu su yanzu haka. Saboda haka muke nuna takaicin yadda ake ci gaba da amfani da kasafin kuɗi, ake sace kuɗi, ake karkata akaliyar waɗannan kuɗaɗe. Mun yi gargaɗi kan cewa bai yi 'yan majalisa su ringa karɓar kuɗaɗe da sunan raya mazaɓu, amma a ƙarshe babu wani tsari da yake sa 'yan ƙasa su bibiya ko kuma su san ma abin da ake, ko kuma ma a shawarce su ma da irin aikace-aikacen da ake so su yi a mazaɓun nan. Sai a kwashe kuɗi da sunan za a raya mazaɓu. Yawanci 'yan majalisa da dama ba yi suke ba. Sa hukumar ICPC ta yi bincike ta gano wasu 'yan majalisu da wasu 'yan kwangila da wasu jami'an gwamnati mai zartarwa da suke haɗa baki suke sace irin waɗannan kuɗaɗe.
Kun gamsu da yadda aka aiwatar da kasafin kuɗi na wannan shekara ta 2024?
To ai ita da kanta gwamnati da majalisar ma bata gamsu ba, saboda a cikin 100 ba a yi cikakken kashi 30 na aiwatar da wannan kasafin kuɗi ba, saboda yawanci daman bajet ɗin an yi shi bajet ɗin boge ne, babu kuɗi gwamnati, kuɗin shiga daman an dogara ne da man fetur, sace-sacen man fetur da wasu jami'an gwamnati da wasu marasa kishin ƙasa da wasu kamfanonukan turawa suke yi ya hana ma waɗannan cikakken kuɗin izo. Sa'an nan hauhawar farashi na dala da sauran kuɗaɗe na ƙasar waje ya daɗa sa cewa kasafin kuɗin bai zai yi ba. Rance kuɗi da ake yi ba kuma yin aikin ake ba ya hana sa a yi cikakken wannan bajet ɗin.
Akwai ɓangaren da ake keɓe ma 'yan majalisa wajen ayyukan mazaɓu, ya kuka dibi wannan lamari?
A gaskiyar magana shine ba ma aikin 'yan majalisa ba ne su zo suna yin wani aikace-aikace a mazaɓunsu, baya cikin tsarin da aka zaɓe su. An zaɓe su ne su yi doka, an zaɓe su ne su tabbatar da kan cewa idan an yi kasafin kuɗin nan aiwatar da shi don jama'a su amfana da shi, an zaɓe su ne su wakilci jama'a, an zaɓe su ne su tabbatar da kan cewa duka tsare-tsaren gwamnati ana tafi da shi akan daidai.
Ƙungiyar ku ta gamsu da yadda aka gudanar da wannan kasafi na shekara ta 2025?
Gaskiya wannan kasafi wato kasafi ne da aka yi shi kawai over ambitious, wato kasafi ne da aka yi shi da kawai tunanin cewa wata hanya ce da za a ciro kuɗaɗe da za a yi watakila wani abu daban wanda ba dai taimakawa al'umma ba. Shi sa har wasu ma'aikatan gwamnati da babu su a ƙasa amma aka ware musu maƙudan kuɗaɗe don a cire waɗannan kuɗaɗen a yi badakalar da ake so a yi. Saboda haka mu gaskiya ba mu gamsu ba, kuɗin ya yi yawa kuma babu kuɗi a ƙasa, ba kuma toshe hanyoyin wato da ake sace-sace ake ba. In an toshe hanyoyin da ake sace-sace ake kwashe kuɗaɗen nan da sunan kasafin kuɗi na ƙasa.
Akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka ne kan wannan lamari?
Babban matakin da muka ɗauka shine mu ja hankalin ita da kanta gwamnati mai zartarwa da kuma 'yan majalisu, tunda doka ta ba 'yan majalisu su kalli wannan kasafin kuɗi da shugaban ƙasa ya ba su, su tsaya su yi nazari a kai, su tabbatar da kan cewa dukkan ɓangaren da yake akwai cuwa-cuwa, tabbatar da kan cewa sun cire shi. Ɓangaren da ya dace a ce an yi don a inganta rayuwar jama'a da inganta tsaro da inganta lafiya da ilimi da sauran abubuwan more rayuwa, 'yan majalisa suna da wannan damar da za su kawo wannan gyaran.
Auwal Musa Rafsanjani kenan na ƙungiyar CISLAC. To anan kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN da kuma kamfanin mai na ƙasar NNPCL sun ce za su ci gaba da sayar da man fetur akan tsohon farashi har zuwa lokacin da tsohon kayan da suke da shi zai ƙare. Kamfanin NNPCL dai ya ce a sabon farashin zai riƙa baiwa dillalan man a kan naira 899, inda su kuma za su sayar da shi a kan naira 980 wato 935. Ƙungiyar dilalaman ta ce a yanzu haka tana ci gaba da tattaunawa da matatar Dangote domin ganin yadda za su soma ɗaukar man akan sabon farashi. Alhaji Salisu Tantan shine shugaban dillalan na shiyar Arewa maso yamma, ga kuma ƙarin bayani da yawa Zubairu Ahmad.
Na farko dai muna masu murna da jin daɗi da Allah ya kawo mu wannan lokaci, wanda yake wannan lokacin na maganan mai ya sauka ya dawo 900, 900 da wani abu. Wallahi mun ji daɗi tunda mun daɗe muna jira wannan lokacin ya zo, kuma muna fata muna cewa mu in son samu ne mai ɗin nan karma ya wuce naira 500 ko 600. Farashin ya fara zuwa ƙasa, kuma muna sa rai in Allah da wannan ƙasa ɗin ya dingi zuwa kenan cikin yardan Allah, inda al'umma za su samu sauƙi. Amma a halin da ake ciki a yanzu shine mu a matsayinmu na dillalan man fetur har yanzu ba mu samu platform na fara sayan wannan man fetur ɗin ba. Amma a Litinin, Allah cikin ikonsa, shugabanmu na ƙasa Alhaji Abubakar Mai Gandi ya zauna da ainihin hukumar Dangote Refinery akan cewa za a ba mu wannan farashi mai sauƙi, wanda mu ma nan ba da jimawa ba za mu zo mu je mu sayo, mu zo mu sauka ma da al'umma a gidajen mu a kan naira 935 insha Allah.
Kamar zuwa wani lokaci ne ake sa ran za ku fara sayar da man a wannan farashin?
Insha Allahu nan ba da jimawa ba, saboda maganan ta zo ne a ranar Litinin. So saboda haka al'umma kar su zo su ga muna sayar da mai kamar yadda muka saba muke sayarwa a farashi su tunanin cewa ya kamata su ga muna sayarwa akan 900 da wani abu. Kar a yi tunanin haka, saboda man da yake wajajenmu ko kuma yake gidajen mu mai ne wanda mun saye shi akan wancan tsohon farashi. Nan ba da jimawa ba za mu fara samun sa mu zo mu saida ma da al'umma akan wannan farashi na 935.
Wato wani abu da aka lura da ku dillalai mai shine duk lokacin da aka ɗaga farashin sannan take a gidan mai mutum zai ga kun yi ƙarin kuɗin man. Amma sai gashi kuma gwamnati ta bayyana cewa ta zauna da ku an kai matsaya a wannan farashin, kuna bayyana cewa har yanzu dai farashin bai shigo hannunku ba. Kamar me yasa ake yawan samun haka?
A jiya ne Litini, cikin ikon Allah aka samu aka fara tattaunawa da shugaban ƙungiyarmu na ƙasa baki ɗaya Alhaji Abubakar Mai Gandi. Yanzu ana nan ana tattaunawa, Litini an fara zama, kuma muna sa rai daga Talata za a ci gaba da zama.
'Yan Najeriya da dama na muradin ganin farashin man fetur ya sauka a Najeriya. Gashi gwamnati ta bayyana cewa za ta baku shine a matsayin naira 899. Me yasa ake samun gibi mai faɗi haka tsakanin farashin gwamnatin tarayya da kuma yadda kuke sayar da shi a kasuwa?
A halin da ake ciki a yanzu gwamnati fa ba ta da hannu akan maganan hada-hadan harkar man fetur, ba ta da hannu ko ɗaya. Kayan ma ita NNPCL ɗin ma trading ɗin nasu yayi tsada akan wannan farashin na MRS. Kamfani ma na 'yan ƙasa kamar kamfanin MRS farashinsu ya fi kamfanin NNPC ma sauƙi. Insha Allah rabi mu ma nan ba daɗewa ba za mu je nan wurin idan Allah ya taimake mu aka gama wannan tattaunawa da shugabanmu na ƙasa, insha Allah rabi za a samar mana da matsayin da za mu zo mu ɗauko mu zo mu sayar mu ma akan wannan farashin na 935 nan ba da jimawa ba da yardan Ubangiji.
Alhaji Salisu Tantan, shugaban dillalan man fetur na shiyar Arewa maso yamma kenan. Kuma da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar, 7 saura kwata agogon GMT da Ghana. Haka ma lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa kumban hukumar kula da sararin samaniya ta NASA na shirin kafa tarihin kusantar rana.
Shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta ba gudu ba ja da baya kan manufofi na inji Tinubu da kuma batutuwan da aka fi tafka muhawara kansu a shafukan sada zumunta a shekara ta 2024. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya da ke fuskantar matsalolin tsaro da kuma yanzu haka gwamnatin jihar ta ce tana ƙoƙarin magance matsalar. Gwamnati ta ce ɗaya daga cikin manufofinta shine bulo da wasu tsare-tsare masu inganci domin bunƙasa rayuwar al'ummar jihar. Ga dai ƙarin bayani da gwamnan Katsinar Dikko Umar Raɗa ya yi wa Zahraddeen Lawan, amma dai ya soma ne da bayani kan kasafin kuɗin shekarar 2025.